To, Honorable Sama'ila Muhammad, masanin tattalin arziki, kaji ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai ta OPEC ta ce matatar Dangote da ta Dos Bocas da ke ƙasar Mexico za su yi wa matatun man da ke Amurka da ƙasashen Turai matuƙar illa saboda yawan man da suke tacewa da kuma yadda zai kawo sauƙi wajen samun man a ƙasashen duniya. Me za ka ce akan wannan matsayi na OPEC?
Eh to, abinda OPEC ta faɗa gaskiya ne, don a yanzu ma akwai kamfanoni da suka fara rufewa. Alal misali, akwai guda ɗaya a Scotland wanda ya fara rufewa saboda ya ga cewa kasuwar shi ta ruguje. Haka kuma akwai waɗansu ma sun fara tunanin su ma su rufe nasu. Saboda haka matatar man fetur ta Dangote tana da tasiri mai ƙarfi a Najeriya da Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya da har da kuma ƙasashen Southeast Asia irin su Malaysia, Indonesia da sauransu.
To, kamar wane alfanu ko kuma wane irin riba waɗannan ƙasashe da waɗannan matatu ke ciki za su samu?
A ribobin suna da yawa. Kaga dai na ɗaya cewa shine kamar yadda Allah ya sa lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada noman shinkafa, ya zama na cewa lokacin da aka shiga cutan nan ta COVID, sai ƙasashe masu yin shinkafa, alal misali India, Thailand, Vietnam da sauransu, suka tsuke baki suka ƙi yadda shinkafar su ta fito. Sai gashi mu Allah ya sa muna da shinkafar gida wacce da ita muke ci kuma muke arzinta sauran ƙasashe maƙwabtanmu suke zuwa suke saya. So fa'ida ta farko shine muna da ƙarfin mu noma wannan shinkafa a lokacin. Haka kuma yanzu Allah ya bamu dama cewa matatar Dangote ta fara buɗe hanya, za mu samu manmu mu sarrafa da kanmu wanda kuma muke ganin zai ɗore. Banda matatar Dangote, akwai matata ƙanana wanda ake kira modular refineries wanda a yanzu sun fi biyar wanda su ma sun fara tacewa. Sannan ga matatar Abdulsamad Isyaku Rabiu BUA, shi ma tashi za ta shigo, tashi kusan kashi ɗaya ne a cikin uku ta Dangote, amma dai tana da dama za a iya ƙara ta, ita ma kamar modular take, babba ce. Kaga idan waɗannan suka shigo, kuma Allah da ikon shi ya sa matatun gwamnatin nan da aka ce za su fito su ma su shigo, kaga man da za su yi ya fi ƙarfin Najeriya. Saboda haka za mu iya sai da man nan mu samu riba fiye da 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 muke ɗaukan gurɓataccen mai kaɗai muna sayarwa. A yanzu mu mun zama cewa dole a ji da mu a duniya kamar yadda OPEC ta faɗa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin alfanu. Maganan cewa wai za a zo a so mu samun mai ya ƙare, a'a, kusan wannan zamanin Allah ya yarda ba za a sake shiga ba idan waɗannan matatun suka fara aiki.
Kuma za a shawo kan kuɗaɗen da ake nema na ƙasashen waje domin a je a so tataccen man a shigo da shi gida.
Tabbas, tabbas, kaga yanzu zai zama ne cewa kuɗaɗen ƙasashen waje wanda da muke shan wahalan samun su, yanzu ba za mu je mu yi wahalan samun kuɗaɗen ƙasashen waje kuma a je a so mai ba. A'a, muna da tamu, kamar yadda aka daina shigo da shinkafa da kuɗin namu.
To, shi talakan Najeriya zai ce tunda matatar nan a Najeriya take kuma man nan a Najeriya ake haƙo shi, watakila zai samu sauƙi wajen samun farashinsa.
Tabbas, tabbas, talakawa suna da daman su yi wannan tunani da zato. Sai dai a yanzu Dangote bai fara karɓan mai na Najeriya ba. Zai fara karɓa ne ran 1 ga watan 10, wata mai zuwa. Daga nan ne zai yi. Man da yake da shi mai ne da ya so daga Amerika da kuma daga Mexico, wanda ya saye shi ne da dala kuma ya saye shi a farashi mai tsada. Saboda haka tun da dama ana yin wannan abun don riba ne, kaga bambancin shi da wanda na da yake kaɗan ne. Amma in Allah ya yarda aka fara samun mai na Najeriya, wanda kuma shi shugaban ƙasa ya ba da umarni akan cewa a sai da shi a naira. In aka sai da shi a naira, to kaga matsalar kuɗin canji ya fita gaba ɗaya kenan. So saboda haka ya kamata ya zo da arha.
Na'am. To, Honorable, a daidai lokacin da shi Dangote ke wannan yunkuri, ga alama sai kamar akwai wasu manya a cikin wannan gwamnati da wajenta da suke adawa da wannan yunkuri nashi, hatta kai ga ana ta kamar masa zagon ƙasa.
Wannan haka ne, a wato babban matsala ce, sai dai kuma kusan ba yadda za su iya yi, tunda an riga an ba da umarni cewa a duk rana Daga ran 1 ga watan 10, watan Oktoba mai zuwa, a kullum za a ba shi mai da sauran wannan modular refineries ɗin za a ba su ganga 400,000. To kaga ganga 400,000 shi a Aliko Dangote ba za ta ishe shi shi kare ba. Ballantana an ce tsakuro wani a ciki ya sake ba waɗansu. Amma dai wannan tunda an fara, in Allah ya yarda zai yi maganin duk wannan masu son zagon ƙasa. Saboda ina ma za su samu dalan da za su je su shigo da man Najeriya.
To an ruwaito shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina da Femi Otedola na cewa wannan matata ta Dangote kaman wani 'yancin kai ne aka sake baiwa Najeriya dangane da dabaibayin da ƙasashen duniya da wasu tsirarun 'yan ƙasa suka yi wa ƙasa.
Wannan gaskiya ne, harshashen su ni ma haka nake faɗa. Kuma a kowane lokaci na yi sallah ina yi wa shi Aliko Dangote da kuma Abdulsamad fatan Allah ya sa wannan abu da suka sa a gaba ya amfani Najeriya. Kaga banda maganan mai, akwai maganan robobi da kayan ɗinki da za a samu daga matatan nan, sannan kuma ga taki wanda za su ba ƙasa kuma za su sai da shi a ƙasashen waje. Shi lokacin da ya yi nashi harsashen a Aliko Dangote cewa ya yi a duk shekara zai ba gwamnatin Najeriya dala.